Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. A idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda Ali Suwaga ya rawaito mana, ya kawo mana cikakken bayani akan yadda sojojin haɗin gwiwa ƙasan Burkina Faso, Nijar da su Mali ɗin suka yi lugudan wuta a kan 'yan ta'adda wanda suka je suka mamaye wani yanki na ƙasar Mali, inda har suke ƙirarin cewa sun kwashe wannan yankin, wana ya dawo hannunsu. To amma kafin mu sake muku faifan bidiyon ku ga yadda abin ya faru, bari mu fara da shiga jarida wadda watan suka rawaito mana wani abu daga cikin wannan al'amari, mu ji ra'ayinsu, sannan kana sai mu sake muku bidiyon ku ba ku gani da idonku, sai ku ba mu ra'ayinku a comment section a dangane da wannan. Da farko idan muka zo jaridar Labarun Nijar Hausa TV, ga abin da suka rawaito. Suka ce akwai yiwuwar Mali ta fara amfani da jiragen zamani watan a yankin Kidal da ke arewacin ƙasar, inda 'yan tawaye na Abzinawa na Azawad suke iƙirarin cewa sun ƙwace wannan yankin. Kamar yadda kuke gani a cikin hoto, wannan samfuri na irin jiragen da aka tura a gurin suka je suka yi musu lugudan wuta. Kada in cika ku da surutu, bari in bar ku da Ali Suwaga domin ji da ganin yadda abun ya kasance. Kada a manta da yi mana liking a wannan bidiyo kuma mana sharing ɗinsa domin saƙon ya kai duk inda ya kamata ya kai, domin maƙiya wanda ba sa son su ga an zauna lafiya a koma me za su yi, to sai dai su yi burinsu ba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Partagez, ku yi sharing, ku yi sharing, ku yi sharing. Tout à l'heure, yanzu yanzu a Kidal, jirage na Nijar da Burkina da Mali suna can suna tabarbada mai 'yan ta'adda bama bamai. Allahu akbar, vive l'AES, billahi lazi 'yan ta'adda za su ci uwayensu. Yanzu yanzu ga ana can ana ta kai su cikin jahannama, dama babu wanda zai shiga aljanna. Insha Allah, vive l'AES, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku yi sharing, ku yi partage. Jirage na AES sun hara opérationnel. Wasta Kidal. Vous allez prendre, insha Allah, insha Rabbi. Kowane sai ya taso a lahira, za ku gane da cewa AES ba abin wasa ne ba.
Kun ga yadda 'yan tawayen da suka karɓi Kidal suke tserewa daga cikin babban birnin Kidal. Amma abin da zai baku mamaki, yadda dakarun haɗin gwiwa na jamhuriyar Nijar da na Mali da na Burkina suke yaƙi da ƙwarewa da na Rasha, inda ba su razanar da mutanen gari ba, suke bin su, suke bin suke da gargazar su, ga inda suke fecewa a cikin gari, inda suke fita da gudu, kuna gani da mashina inda suke fita daga cikin Kidal. Amma duk da haka, duk da fitan da suka yi ba, sai da aka bi su cikin daji, sai da aka sande su, aka yi musu yaƙi na ƙwarewa, aka ribance su, aka dinga bin su, aka tabbatar da sun fice daga cikin gari inda ba zai shafi al'ummar gari ba, inda aka bi su bayan gari, wato bayan gari kuma aka dinga bin su ana amfani da jirage marasa matuƙa da jiragen yaƙi, wanda ana tunanin cewa a cikin su babu wanda ya sha a cikin su. Wannan da kuke gani cikin garin Kidal ne, inda mazauna cikin garin Kidal matasa suke murna, suke ganin jirage suna yawo suna bin sansanonin su da bare bare su da suka karɓa, suke musu yaƙi na ƙwarewa, wanda daga cikin kai farmakin nan an tabbatar da cewa babu wani ɗan gari guda ɗaya wanda wani har-har ya same shi, ko kuma inda dakarun haɗin gwiwa suka yi kuskure suka samu mutanen gari suka kashe su. A'a, sun bi su a cikin ƙwarewa ne. Babu wani ɗan gari guda ɗaya wanda wani har-har ya same shi, ko kuma inda dakarun haɗin gwiwa suka yi kuskure suka samu mutanen gari suka kashe su. A'a, sun bi su a cikin ƙwarewa ne, suka bi su suka lallama su, bayan sun tabbatar da cewa sun fice daga cikin garin, sannan kuma suka musu kazamin aiki a bayan gari da kuma jeji, kuma sannan suka farmake su sansanonin su, inda daga nan suka taso suka zo wannan gari na babban birnin Kidal suka kwata. Kun ga yadda ake yaƙi da ƙwarewa, ba wai a yi yaƙi a cikin kuskure ba, a ce a jirgin sama ne kuskure.
Ya kashe mutanen gari ko kuma mutanen kasuwa. A'a, wannan sun karɓi garin, su suke da ikon garin, amma da aka zo za a karɓi garin, sai da aka yi amfani da ƙwarewa. Bayan an yi amfani da ƙwarewa, aka tabbatar da sun fice, wanda 'yan garin ba abin da ya shafi.
Alaikum, barka ko ni laya da dama, ku yi sharing, ku yi partage. Wanga soji na kaha muku sojin Mali ne. Sojin Mali ne wanda yi trahir kin Mali yau. Kuma an samu sojawa kama haka cikin armée malienne waɗanda kulliyomi suna trahir kin armée malienne. Wangan ga ya yi gudu da mota yau cike da wuta, mayyan mayan makamai biyan lu, ya yi gudu ya cere, ya hita cikin kankin abokan sojawa, ya koma wajen yan ta'adda. Ga shi nan ga ya yi gudu da mota pickup cike da mayan mayan makamai na armée malienne, ya koma wajen yan ta'adda. Ko kwanakin baya an samu wanda ya iri wanga abu, wani sojin Mali shi ma ya yi hakan ga. Wanga ma yau ne ya hita cikin armée malienne, ya koma wajen yan ta'adda, ya gudu da mota cike da makamai mayya mayya masu karhi masu yawa, kuma ya koma wajen yan ta'adda. Ku yi sharing, ku yi partage, muna tare insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a gurguje ina so wanda bai yi abonné da wannan compte kin nau ba, yayi abonné, kuma ka latsa cœur, kai partagen bidiyo. Hakan yana sa da mun yi aso bidiyo ku ne na farko ga ganin shi. Yan uwa, ina so in ba ku labarin wannan complice da aka yi, aka samu aka kashe Sadio Camara. Na farko dai mu gaida population ke ƙasar Mali, irin jan ƙoƙarin sun kai, ina ganin sama réseaux sociaux kowa ya gani. Population kin ƙasar Mali, ƴan ƙasar Mali sun nuna ana cikin neman inci. Sun gwada cewa sun zo neman incin kansu. Sojojin Mali, Allah Ubangiji ya musu albarka, su ma sun yi ƙoƙari yanda ba a yi tsammani ba. Yanda aka kawo musu hari wajen wuri biyar a lokaci guda. Allah Ubangiji ya sa duka suka ci nasarar waɗannan abubuwan. Lalle babu daɗi paske an kashe musu minista na tsaro. Amma mu san da wannan abin zai iya faru kowace ƙasa. Shekaran jiya kun ga yadda aka so aka ce President Trump. Masu tunanin cewa kaka 'yan ta'adda suka yi suka shigo suka kai gidan ministan tsaro. Kaka 'yan ta'adda suka yi suka shiga palais ta Trump. Wannan ba ke shan ba ne. Shi in Allah ya riga ya kaddaro sai an yi, sai an yi. Bashar Al-Assad, 'yan ta'adda suka je suka ɗauke shi, suka aza wanda suke so. 'Yan ta'addan nan ba su ɗaya ba ne. Kar ku ɗauke su wai kamar terrorist ne, a'a. Sai les mercenaires. Mercenaires ne waɗanda an ka shirya an ka aiko su, kuma suna da sponsor waɗanda kowa ya san su. Suna da manyan ƙasashe da baka na baka fata na Afirka da na Turawa waɗanda ke sponsor kinsu. Mun gane ko? Da waɗanda ke coordonner kinsu nan cikin gari, kowa suna da. Da haka renseignement ko soja, renseignement ta soji. Kowa aka ko kai ai dai kana da bindiga aka baka renseignement, kowa ake so a kashe ka kashe. Sai dai Allah bai baka sa'a ba. Da haka abin da muke so waɗannan su aje shi. Wannan bawan Allah da za ku gana kai muku kuma shine grand complice wanda ya sa aka kashe Sadio. Ku biyo ni in gaya muku yadda aka yi. Wannan bawan Allah shi yayi logen ƴan ta'adda. Ƴan ta'adda yayi sayo su cikin garin ga da kaɗan kaɗan. Kamar yadda yayi sayo motutukan su da kaɗan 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 cikin garin ga, ana ajiye su kamar gidaje na bakin daji. Ka iske wata villa bakin daji babu kowa ciki, to kowa yayi hankali. Duk wanda ya san ya gina villa bakin daji, to ya kiyaye, ya san abin daga fase cikin gidan shi. Ko kuma ka gina gida kana ƙasar waje, ka gina gida bakin daji ka bar shi, ka bar gardien, to ka san abin daga fase a gidanka. Ka yi ƙoƙari kana bincike ka san abin daga fase a cikin gidan da ka bari. Wa'annan abubuwan irin su aka yi nan. Ya kama kawo 'yan ta'adda da kaɗan kaɗan suna shigo ƙasa da kaɗan kaɗan, sai da kuma suna da contact da shi. Sai da suka taru bayan wanda za su yi nan gaba Bamako da Kati, da suka zo nan ga ya rarraba su biyu, kowane ya yi lejen su wajen kusan inda aka so su yi attack. Da lokaci ya yi suna alert, duka suna da contact da juna. Shi ya je wajen su a misalin kusan ƙarfe 1 na dare ya je suna tare da su. Kuma wannan ba Allah da kuke gani ga nan wanda kuka ga an yi ma flèche baki na kusa ga Sadio Camara. Wannan ko da yaushe yana gidan Sadio Camara, ya san position kin Sadio Camara complètement, komi ya sani na Sadio Camara, yana da labarin Sadio Camara ƙasa da sama. Gidan shi yake zuwa tare da sojoji masu gadi ne. Wannan bawan Allah kuma tsohon soja ne wanda an ka hidda an 2012 aka yi radier da shi, aka hidda cikin soja. Ya yi zaman soja aka hidda shi 2012, an ka hidda shi cikin soja. Ya yi wani laihi aka hidda shi cikin soja. To duk wanda kuka ga yana soji, yayi entraînement ta soji, bai zan mutunan kirki ba, to kar ka yarda kai abuta da shi. In dai aka hidda cikin soja bai zan mutunan kirki ba, ko kuma wallahi to kar ka yarda kai abuta da shi, ba da zai zama mutunan kirki. In dai laihi yasa aka hidda shi soji, har kuma kaga bai zan mutunan kirki ba, to kai ci mutun shi.
Wannan shine tsohon soja ne da aka yadda W ya yi coordonner wannan abu, kamar yadda kuka na gaya muku ga. Shi yayi loziyar su da lokacin da suka zo suka yayi coordonner kin su suka shigo gari. Yana cikin wata rabkata ga da kuke gani. Ina ganin duk masu kallon bidiyo ka sun ga wannan rabkata da mutane ga cewa ga shugaban yan ta'addan nan. Wannan shi na babban terrorist na. Shine kuma kamar yadda gaya muku soja na ba tsohon soja ba, an ci tsohon soja kamar wanda tere tarat. Soja ne wanda yana cikin soja aka hidda shi an 2012. To kun ji yadda abin yake. Shine yayi coordonner su, yana gaba gare su, wani wuri su wuce shi, wani wuri ya wuce su. Sai ya zo da shi da wasu polisai suka yi karo. Suka ce wani hadda kai cikin abin ga. Polisai suna tsaye da mota, suna tsaye da mota. Ko da ya kan bai tsaya so ya sauke madibi yana, suka ce wani hadda kai, sai ya sanya ya tirdin polis ga. Su kuma polisai suka tara mai Allah sa suka samu tirdin su, su ma suna kashe shi. Shi ya mutu, an kashe shi. Sun kashe shi. To shi yayi coordinate abin har gidan Sajo, kuma yana zuwa gidan Sajo, bras droit kin su Sajo ne. Ba bara ina ne kaman mai garde corps kin shi ba, a'a, abokin Sajo ne, suna hulɗa da Sajo kwa. Sannan kuma coach ne, yana da wani club na balo a nan Kati. Yana da club na balo wanda yake akwai da yawa waɗanda sun yi taimaya jikin cewa ma har yaran yanzu yanzu ma akwai waɗanda suka yi balo a cikin club kin shi sun samu mishiki kwantara. To da haka ku sani cewa maki bai da kaɗan, kuma duk da kai ja mutum na kusa gare ka zai cutuwar ka. Da haka ku kiyaye shugabanninmu na ƙasashen AES, wannan muna son ya zama darasi gare ku. Ku san cewa komi yana iya faruwa, kuma mun san kun zo saboda ƙasar ku ne. Wanga Sajo mun sani ya yi shahada saboda Sajo ya samu témoignage na ƙwarai a cikin ƙasar Mali. Mun ga waɗanda tsohi suna kuka akan Sajo. Sannan kuma za ni ƙara muku cewa yau Assimi Goïta, masu ganin cewa babu shi nan yana ina, wasu sun ce har yana Nijar. Assimi Goïta yau ya hito, ya je ya yi ta'aziyya ga ma'aihiyar Sajo Kamara, ya je ya ga waɗanda ke likita. Sannan kuma ya zo ya gana da ambassadeur kin Russie, sun tattauna akan halaka da ke tsakaninsu. Da haka ƴan uwa, mu kwantar da hankalinmu, wa'annan sojoji in Allah ya yarda duk abin da muka tsammani in Allah da za su yi mana shi bi iznillahi, in dai mun ka goya musu baya. Abin da muke nema gare su, goyon bayan mu suke so. Kuma muna riƙo ga ƴan ƙasashen AES mu zama vigilant. Ko gida kake ko daji kake, ku zama vigilant. Salamu alaikum.
Hakanan dai har ila ita wato jaridan labaran Nijar Hausa TV su ma suka wallafa, suka ce da ɗumi-ɗumi 'yan ta'addan ƙasar Mali sun fara gudun tsira da ransu. Waɗannan abubuwan sun faru ne a lokacin da hari da aka kai a Sabare tsakanin rundunar sojojinmu masu jarumtaka da 'yan ta'adda masu tsoro. Suka ci gaba da cewa 'yan ta'addar da ba su da tsoro suna guduwa cikin sauri, suna ganin za su tserewa hare-haren da sojojin Mali ke kai musu. Ai daman mun faɗa muku kashi sai kun wato sha shi, in ji wannan jarida. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wannan shine a taƙaice.